Ta wannan hanyar ne za ka riƙa samun data 10 gig kullum kyauta a layinka. Abin ba wani wahala gare shi ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon na kawo mana wata hanya ne wadda mutum zai samu data 10 gig ko ma fiye da 10 gig ko 20 gig ko kuma in ce data unlimited, wato ma'ana data babu iyaka a cikin layin shi, ba tare da ya biya wasu kuɗi ba zai samu wannan datan kyauta. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka biyo ni mu je in nuna maka yadda zaka samu. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba a wannan channel din na Arewa Tech, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A ‘yan uwa, kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, bara na gabatar muku da wata channel kaɗan mai matuƙar amfani sosai sosai. So wannan channel ɗin ita ce channel mai suna Smart TV and Airdrop. So na ga da cewa wannan channel ɗin mai suna Smart TV and Airdrop channel ne wanda yake da matuƙar amfani sosai sosai, shi yasa na ce bara na gabatar muku da shi. So channel ɗin Smart TV and Airdrop channel ne da suke kawo bidiyoyi waɗanda suka shafi airdrop na cryptocurrency. So idan kana son ka iya kasuwancin cryptocurrency sannan kuma ka riƙa samun kuɗi da cryptocurrency ba tare da ka sa kuɗi ba, so sai ka nemi wannan channel ɗin mai suna Smart TV and Airdrop. A kamar yadda muka sani, ko kuma in ce kamar yadda kowa ya sani, airdrop abu ne wanda zaka je ka yi, like wani abu ne mai kama da giveaway ko kuma janyo customers da masu coin suke yi, su riƙa bada wannan coin ɗin kyauta, mutum ya je ya saida ya ɗan ɗanɗana ya ji daɗin shi. So idan har kana son ka samu airdrop legit, wato ma'ana na gaskiya kenan, saboda na san waɗanda suke yin airdrop, na san da yawa mutane airdrop na ƙarya yana damun su, mutum ya je airdrop ya ga ba na gaskiya bane ba. So idan kana son ka samu airdrop na gaskiya wanda zaka samu kuɗi da shi, ka nema wannan channel ɗin mai suna Smart TV and Airdrop. Insha Allah zaka samu waɗannan bidiyoyin a cikin wannan channel ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Don haka kai tsaye domin kasancewa da channel ɗin Smart TV and Airdrop, sai ka duba description na wannan bidiyon, zaka ga link na channel ɗin, na rubuta ga link ɗin channel ɗin, sai ka danna link ɗin, kai tsaye zai kawo ka cikin channel ɗin kamar haka. So ko kuma ya kawo ka cikin bidiyo a channel ɗin kamar haka. So idan ya kawo ka cikin bidiyo a channel ɗin kamar haka, kai tsaye sai ka zo ka danna mai alaman subscribe, sai kuma ka duba daga gefe ga alaman ƙararrawa nan, sai ka danna shi, sai ka zaɓa all. So kana yin haka, a duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo a wannan channel ɗin na Smart TV and Airdrop, kai tsaye za a sanar da kai an ɗora bidiyo, sai ka duba. So kaga idan na samun airdrop ne, samun kuɗi haka da sauransu, sai ka samu. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai. Yanzu sai mu wuce a fara bidiyon. A kamar yadda ne muku bayani tun a farkon wannan bidiyon cewa za ka samu data 10 gig ko ma fiye da 10 gig ko kuma in ce unlimited. So hanyar da za ka samu wannan datar wata hanya ce wadda zan iya cewa mai iyaka. Wato ma'anar hanya mai iyaka shine za ta yi maka amfani na wani lokaci. Idan har sai da ka daɗe sosai baka kalla wannan bidiyon ba, sai ka zo ka kalla ka samu cewa wannan hanyar ta daina aiki, so a daidai wannan lokacin hanyar ta daina aiki. Amma yanzu actually da nake muku wannan bidiyon, yau muna Tuesday, a 18 ga watan Januwari kenan a shekarar 2022. So wannan abin yana aiki, actually yana aiki sosai sosai ma kuwa. So da farko hanyar da zaka same shi shine zaka fara da shiga cikin Play Store ka yi updating din application ɗinka na HA Tunnel Plus. So idan ba ku manta ba, na sha kawo muku bidiyo sosai akan application ɗin HA Tunnel Plus. So don haka ba buƙatar a ce sai an sake yin wani dogon bayanai dangane da shi. Na san da cewa duk wanda yake bibiyar mu a Arewa Daily Tricks ya san application ɗin HA Tunnel Plus. So kana ɗauko application ɗin, ka tabbatar da cewa ka yi updating ɗin shi. Idan ya nuno maka alaman update a nan gefe, to dole sai ka yi updating ɗin shi. Idan kuma bai nuno maka ba, so ka tabbatar dai da cewa latest version ne. In ma kana tantama updated ne ko ba updated bane, za ka iya ka goge shi ka sake ɗauko shi. So idan ka sake ɗauko shi, sai ka danna alaman open domin ka buɗe application ɗin kamar haka. So yanzu haka za ku ga gashi nan kun same ni ina tsaka da amfani da datar da ake samu unlimited a cikin wannan application ɗin na HA Tunnel Plus. So amma zan tsaye da datar kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu. Okay, so gashi nan na disconnecting ɗin shi. So idan ka shigo daga farko, zaka fara da zaɓar United States a nan wajen kamar yadda yake a nan nawa. So idan ba United States ka zaɓa ba, babu tabbacin zai yi ko ba zai ba. Sannan nan kuma dama automatically zaka gan shi yana auto, sai ka ƙyale shi a haka. Nan kuma ba a buɗe custom setup ba, dan haka kar ka buɗe shi. So idan baka buɗe shi ba, zai nuno maka wannan alaman drop down ɗin. Idan ko har ka buɗe custom setup, abin da Zai nuna maka daban. So ka tabbatar baka buɗe custom setup ba, sai ka ɗan danna wannan alaman, kai tsaye zai nuno maka abubuwa kamar haka. So a nan wajen zaka natsu, zaka nemo inda aka sa NG MTN Unlimited. So kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan NG, wato ma'ana Nigeria, layin MTN Unlimited, zaka samu data unlimited kenan, shine wannan. So kai tsaye sai ka zaɓe shi kamar haka. So idan ma ka shigo kaga cewa baka samu wannan MTN NG MTN Unlimited ɗin nan ba, so ka danna wannan alaman da ke a nan sama, sai ka shiga inda aka sa check update. So idan ka shiga inda aka sa check update ɗin nan, ka tabbatar da cewa dai kana da data a cikin wayanka, saboda dole sai da data ne sannan zai maka updating ɗinsu. So idan yi maka updating ɗin, sai ka fita daga cikin application ɗin, ka goge shi daga wajen recent gaba ɗaya, sai ka sake komawa cikin application ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. A gashi nan na nemo application ɗin na shiga. So sai ka zo ka duba daga nan wajen, zaka samu shi wannan NG MTN Unlimited ɗin nan. So kana samu, kawai kana sa shi, sai ka shiga inda aka sa start kamar haka, zaka ga nambobi sun fara running. So in ka so zaka iya ka kalla bidiyo. Na san da cewa duk waɗanda suka bibiye mu a kwanakin baya, wannan kallon bidiyon da sauran ad da kuma amfani da application ɗin HA Tunnel Plus ba bakon abu bane ba a wajen su. Oh, sorry. Ok, so zaka ga sakanni can a sama yana nuna maka yanayin sakannin da tallan zai, sai ka bari ya gama. So na san da cewa duk masu bibiyar mu a wannan channel din, a amfani da wannan application din da kallon talla da sauransu ba wai bakon abu bane ba a wajen su, sun san shi, sun san amfanin shi. So bara ya gama. Kamar yadda kuke gani, saura sakan 3, sakan 2, sakan 1. So kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan ya gama yi lafiya lau. Za ku ga an nuno mana cewa renew dina, access ɗina yayi renew, sai ka danna alaman OK kamar haka. So in ka zo nan, za ka ga an maida maka shi 1 hour. Hakan yana nufin za ka ci gaba da cin data unlimited. Kawai ka ci gaba da cin data babu iyaka har sai ka yi awa 1 kana cin data ba tare da ta yanke ba. So idan ta yi awa 1 za ta yanke, sai ka dawo ka sake sabon connecting. Don haka idan kana son a ƙara maka wani lokacin ya wuce awa 1, sai ka shiga inda aka sa ad time ɗin nan, za a nuna maka talla, ka kalla, za ka ga lokacin da za ka yi kana cin datan ya ƙaru. Sannan kuma akwai wani abu da ake yawan tambaya ta, mutane sukan ce, shin idan ina da data a layina, datar za a ci ko kuma ta cikin wannan application din za a ci? So ka sani, idan har kana da data a cikin layinka, so wannan datar taka ita za a ci, sai dai idan layin da kake amfani da shi baya da data gaba ɗaya, so shine za ka rika cin datar banza. Duk lokacin da ka zo zai yi connect lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Amma fa in dai har kana da data, to ka sani datar ka ake ɗauka. So sai dai idan baka da data ne sannan ne za a ci datan da ke cikin wannan application din. So don haka kun ga wannan wata dama ce ta samun data unlimited a kafin a samu wasu 'yan bakin cikin su je su yi report a kulle shi. So kaga dai kafin a kulle shi, in ka ci ka ci iyaka abin da ka ci, sai in ce ma congratulations. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel din Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.